وسلم على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله yau za mu ci gaba da karatunmu na sardin Sahihul Bukhari. Za mu tashi a littafi na biyu, karatunmu na biyu kenan yanzu insha Allah. Za mu tashi a littafi na biyu, Kitabul Iman. Babu qaulin Nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama buniyal islamu ala khamsin. Na'am, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري: بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب الإيمان. باب قول النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس، وهو قول وفعل ويزيد وينقص. قال الله تعالى: ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم وزدناهم هدى ويزيد الله الذين اهتدوا هدى والذين اهتدوا زادهم هدى وآتاهم تقواهم ويزداد الذين آمنوا إيمانا. وقوله: أيكم زادته هذه إيمانا فأما الذين آمنوا فزادتهم إيمانا. وقوله جل ذكره: فاخشوهم فزادهم إيمانا. وقوله تعالى: وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. والحب في الله والبغض في الله من الإيمان. وكتب عمر بن عبد العزيز إلى عدي بن عدي: إن للإيمان فرائض وشرائع وحدودا وسننا، فمن استكملها استكمل الإيمان، ومن لم يستكملها لم يستكمل الإيمان. فإن أعيش فسأبينها لكم حتى تعملوا بها، وإن أمت فما أنا على صحبتكم بحريص. وقال إبراهيم: ولكن ليطمئن قلبي. وقال معاذ: اجلس بنا نؤمن ساعة. وقال ابن مسعود: اليقين الإيمان كله. وقال ابن عمر: لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. وقال مجاهد: شرع لكم الشورى، أوصيناك يا محمد وإياه دينا واحدا. وقال ابن عباس: شرعة ومنهاجا، سبيلا وسنة.
ما شاء الله، الحمد لله. كتاب الإيمان، باب قول النبي صلى الله عليه وسلم بني الإسلام على خمس. من سن بني الإسلام على خمس دي asalin shi a sashen hadisi ne sananne na Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, wanda za mu gan shi a cikin Kitabul Iman din, za a kawo shi a gaba, kuma za a kawo shi a cikin Kitabul Tafsir. Yanda yake a cikin Kitabul Iman shine yanda ya fi shahara na Bukhari, ko da yake asalin hadisin da tsawonsa shahararren hadisi ne wanda aka tambayi Sayyidina Abdullahi Ibn Umar, kamar yadda zamu gani a gaba, me yasa ba zai yi jihadi ba? Ya ce ba zai fita jihadi ba. Ya ce to ai buniyar islamu ala khamsin, kamar yadda zamu yi bayanin dalilin sa na zaɓen haka, na faɗin wannan maganan a gaba, cewa idan mutum ya kyautata waɗannan abubuwan shikenan addinin sa ya cika, wanda shine dalilin ko yana cikin dalilan da masu aqidar Murji'a suka assasa a aqidan su, wanda kuma daga baya suka shigar da abubuwa na inhirafi da kaucewa a ciki. Wa huwa qawlun wa fi'lun, a wani riwaya qawlun wa amalun. Kamar yadda muka sani, fi'lun muradif ne na amal, saboda haka ya amfani da shi, ko da yake mafi yawa galiban an fi amfani da kalman amal, wanda yake wannan dan ya nuna sabawansa da aqidar Murji'a wanda ta shahara a lokacin, da masu ganin cewa addinin mutum kawai ita shahadatu Allah ilaha illallah ne, da sauran aƙidu dai wanda suke da wannan i'tiqadin. Yazidu wa yanqusu, wato yazidu wa yanqusu, yazidu bin nusus allati dhakara saradaha, domin in muka lura duka nusus din da ya kawo ba nasin da yake nuna yanqusu. Kuma kamar yadda malamai da suka faɗi, wanda malamai suka ce shine dalilin tawakkufin al-Imam Malik akan wannan matsalar, shi bai yadda ya furta cewa al-imanu yanqusu ba, saboda babu wani nassi wanda ya ce al-imanu yanqusu, amma yazidu waɗannan nusus ɗin. Saboda haka kaifa ya suka isa zuwa ga yanqusu, to shine zai zama bi mafhumil mukhalafa, ko tun daga waɗannan duka nasoshin da suka nuna yazid, to ya nuna a mafhumin su yana nuna cewa yanqusu ne.
Ga yanan kuma sannan alhubbu fillahi wal bughdu fillahi min al iman. Wannan ma fiqh ne mai zurfi, domin matukan alhubbu wal bughdu min al iman, domin sani kuma alhubbu fillahi wal bughdu fillahi yazidu wa yanqusu. Saboda haka wannan alama ne. Wa kataba Umar ibn Abdul Aziz, wannan ta'aliki ne, amma dai al-Imam Ahmad da Ibn Abi Shayba sun kawo shi da isnadin shi ta hanyar Isa ibn Asim a cikin musnadansu. Saboda aka hadisi ne wanda aka kawo shi muttasilan ta wata hanya. Faman istakmalaha istakmala al-iman wa man lam yastakmilha lam yastakmil al-iman. Fa in aish fa sa'ubayyinuha lakum hatta ta'malu biha wa in amut fama ana ala suhbatikum biharis. To haka, wa qala Mu'adh ibn Jabal, shi ma Mu'adh ibn Jabal anan wanda ya faɗa ma shine al-Aswad ibn Hilal, cewa ijlis bina nu'min sa'a, wanda mun dai sani shine mafi ingancin riwaya wannan maganan. Wa qala Ibn Mas'ud al-yaqinu al-iman kulluhu. Magana Ibn Mas'ud yana nan a cikin Hilyatul Awliya na Abu Nu'aym al-Asfahani da Kitab az-Zuhd na al-Imam al-Baihaqi. وقال ابن عمر لا يبلغ العبد حقيقة التقوى حتى يدع ما حاك في الصدر. An ruwaice shi da takhfifi, an ruwaice shi da tashdid, ma haka bi tashdid, an ruwaice shi hakka. Sun ce riwayatul maghariba gaba ɗaya hakka ne, a riwayar masharika kuma shine haka ne. وقال مجاهد شرع لكم من الدين أوصيناك يا محمد وإياه. Albulqini ya ce wa iyahu ɗin nan ba haka yake ba, tashifi ne, wa anbiya'ahu ne, saboda shara'a lakum min ad-dini ma wasa bihi Nuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahim wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Saboda haka wa anbiya'ahu ne. Sai dai kuma shi ma kuma akwai abin da zai kaddara shi, saboda ausaina ka, sai dai a can iltifati ne daga hudur zuwa gaiba, daga khitab zuwa gaiba, domin ausainaka wa anbiya'ahu siyakin akwai iltifat. To Allahu alam dai, ko da yake wasu sun tafi akan cewa babu wani iskali a cikin wannan magana. Wa qala Ibn Abbas shir'atan wa minhaja, sabilan wa sunnatan. Sabilan wa sunnatan anan wato akwai watan sunnatan wa sabilan, akwai kaman lafu wa nashr. A can maganan Umar ibn Abdulaziz, Allah ya kara masa yarda, inna lil imani fara'ida wa shara'i'a wa hududan wa sunana, duk da a lokacin waɗannan lafuzan ba su ɗauki ma'anonin su da aka san su ba, amma fara'id abin da yake nufi sune fara'id na fiqhu, na ibada, na shari'a. Shara'i'a sune qawaid na aqida, hududan sune abubuwan da aka hana, sununan sune tatawwu, a abin da dan adam yake sanya wa kansa ya zaɓa ya yi don neman kusanci da Allah subhanahu wa ta'ala. Na'am, babu du'a'ukum imanukum ko babu du'a'ukum imanukum.
باب دعاؤكم إيمانكم، لقوله عز وجل: قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم. ومعنى الدعاء في اللغة الإيمان.
Na'am, to a nan wajen al-Imam Nawawi ya ce zikrul babi khata'un fahish. Kuma al-Imam Nawawi saboda shi ya nakalci Bukhari sama'an daga mabambantan malamai, su maganansa a nan abin a koma zuwa gare shi ne, yana ganin cewa ci gaban maganan Abdullahi ibn Abbas ne radiyallahu anhuma, cewa sabilan wa sunnatan du'a'ukum imanukum. So cikin maganan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas ne, watan karasawan shi ne, kul ma ya abu bikum rabbi laula du'a'ukum ay laula imanukum. A ma'anar du'a'i fil lughati al-iman, wato yana nufin daga cikin ma'anonin addu'a al-iman. Na'am.
حدثنا عبيد الله بن موسى قال: أخبرنا حنظلة بن أبي سفيان عن عكرمة بن خالد عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان.
Masha Allah, alhamdulillah. To wannan dai shine kamar hadisin da muka faɗi na maganan Sayyidina Umar da aka tambaye shi ala yagzu Ya ce ai buniyar islamu ala khamsin, kamar yadda na ce hadisin yana nan a cikin kitabun tafsir, babin faman shahida minkum shahra falyasumhu. Ya ce ai Allah subhanahu wata'ala ga abubuwan da ya ce an gina musulunci a kai. Ko da yake a ka'ida za mu zaci zai ce hamsatin ko misali a zahiri, saboda hamsati arkanin, buniyar islamu ala hamsati arkanin. Amma malamai sun ce idan aka ba a ambaci mudaf din, mudaf ilaihi din ba, to babu laifi, mutum yana da yanci ya faɗi duk abin da ya zaɓi duk wanda ya so. In ya so ya ce hamsin, in ya so ya ce hamsatin. Wato sharaɗin ka'idan adadi sai idan ya zama an ambaci al'adad da al-ma'dud din. Amma idan ba ambace su duka tare ba, ba laifi, za a yi amfani da kowane siga na tazkir ko ta'anith, babu komai, bi ha'is sakti ko bidunihi. Na'am.
باب أمور الإيمان. وقول الله تعالى: ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Masha Allah. Mafi yawan malamai suna cewa as-sabirina was-sabirina mansubun bil madhi ne. Haka suke cewa. Amma kila kuma ilimin zamani ya nuni zuwa ga wani abu kuma bayan wannan, shine cewa a lokacin da ake son a yi tarkizi, akwai wani abu da ba za mu yi amfani da kalman a cikin Qur'ani ba, amma dai Larabawa suna cewa kiran shi al-inhiraf, watan daga cikin siyak na jamaliyatun nas. Idan ana so a yi tarkizi zuwa ga, a ja hankali zuwa ga wani abu musamman, to sai a fitar da shi daga siyakin yan uwansa. Kamar misali, muna zaune a nan wajen, mutane suna ta magana, suna ɗaga murya, suna fira, sai wani ya shigo. Ina son kowa kuma ya ji cewa wannan mutumin ya shigo. In na ce dakhala Zaidun, ba wanda zai dawo da hankalin shi wajena. Amma na ce dakhala Zaidan, kowa zai bar abin da yake dawo da hankalin shi wajena. Saboda abin da ake so a ja hankali shine kamar cikin Suratul Ma'ida, innal ladhina amanu ko Nisa, innal ladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara was sabi'una. Was-sabi'una, kaga da aka cire was-sabi'una saboda tarkizin hukuncin a kansa ake so, wata ana san sauran ai an san hukuncin su, alladhina amanu wal ladhina hadu wan nasara, duk an san hukuncin su. Sabi'un din shine a lokacin ba a san menene su matsayin su ba, to ana son kaman ai laftul intiba zuwa gare su, sai aka yi musu, aka canza su daga cikin siyak. To wannan canzawan zai ja hankalin mai karatu, kamar dai shahararren kissan a innal malika yuqri'uka salama ko, duka mun san shi ko. A kaga yasa inna da girma, saboda ya mashi ishara zuwa ga innal mala'a ya tamiruna bika liyaqtuluka. To saboda haka shi ma wannan abin da malamai na zamani misali za su kalli abin kenan. Saboda haka wasabirin kaman ana tarkizi ne akan sabirin, saboda yanayi ne na jihadi da ɗaukaka kalmar Allah, da al'ummar musulmi suna cikin yanayi na wahala a wannan lokacin, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai aka yi wannan tarkizin akan wasabirina fil ba'sa'i wad darra'i, saboda san cewa haƙurin su a wajen a cikin talauci da rashin lafiya da wajen jihadi yana da wani watan sakamako na musamman, sai aka yi mashi nasba. Wannan zai iya ɗauka, ko da yake kuma madah ɗin ma har yanzu bai fitar da siyakin madah ba, har yanzu dai madah ɗin ne. Wallahu alam.
قد أفلح المؤمنون.
Na'am.
حدثنا عبد الله بن محمد قال:
Al-Musnadi, na'am.
حدثنا أبو عامر العقدي قال:
Ya ce mashi al-Ju'fi ko da, astaghfirullah, bismillah, ka karasa hadisi.
نعم. حدثنا سليمان بن بلال عن عبد الله بن دينار عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الإيمان بضع وستون شعبة، والحياء شعبة من الإيمان.
Masha Allah, alhamdulillah. Ga yanan dai hadisi daga Abdullahi ibn Muhammad, ya kira shi al-Ju'fi da lakabin da ba shi fi shahara da shi ba, ya fi shahara da al-Musnadi, da isnadinsa zuwa Abu Huraira, Abu Salih Almajiran Abu Huraira, a cikin isnadin shi galiban akwai Abu Salih guda biyu, Abu Salih katibul Layth da Abu Salih Zakwan ibn Samman. Dukan su yana riwaya daga wajensu, amma dai kowa ya san tabakan kowanne. A saboda haka da ya ambace shi an san wanne yake nufi a cikin su. A wancan karatunmu da ya gabata na yi kuskure cikin cewa Abdul Ghani Abdul Ghaffar katibul Layth shine tarjihin Al-Hafiz Ibn Hajar, ba haka ba ne. Abdullahi shine tarjihin Al-Hafiz Ibn Hajar, illa wasu daga cikin malamai sun yi kuskuren jingina ma Al-Hafiz Ibn Hajar tarjihin Abdul Ghaffar ne. Daga Abu Huraira, Allah ya kara masa yarda, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-imanu bid'un wa sittuna shu'batan, a wani riwaya bid'un wa sab'un. Za mu karanta matsayin al'adad da mafhumul adad insha Allah a karatun usulul fiqh. Ga sunan dai, wal haya'u shu'batun min al-iman. Alhamdulillah. Na'am. Muslim ya ruwaici bid'un wa sab'un, ya ruwaici bid'un wa sittuna aw bid'un wa sab'un. Na'am.
نعم. باب المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده.
Na'am.
حدثنا آدم بن أبي إياس قال حدثنا شعبة عن عبد الله بن أبي السفر وإسماعيل عن الشعبي عن عبد الله بن عمرو رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: المسلم من سلم المسلمون من لسانه ويده، والمهاجر من هجر ما نهى الله عنه.
Na'am.
قال أبو عبد الله: وقال أبو معاوية: حدثنا داود عن عامر قال: سمعت عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الأعلى: عن داود عن عامر عن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم.
Masha Allah, masha Allah. Wannan shine hadisi na farko tun da muka fara karatun Bukhari wanda Bukhari ya infirad da shi daga Muslim. Me yasa ya ƙara kawo isnadin nan bayan kawon shi na farko? Idan muka kula, a Amir ibn Shurahil a isnadin farko ya ce an Abdullahi ibn Amr. Mun san kuma an anarsa saboda mudallis ne, Allah ya kara masa yarda. Saboda haka an anansa dalili ne na raunin hadisi. Dalilin haka ya sake maimaita hadisin da tasrihi bis sama, shine a isnadi na biyu ko a haddathana Dawud an Amirin qala sami'tu Abdullahi, saboda ya ɗauke wancan a dalilin tsoron tauhin din ko tsoron tadlis din. A wannan kenan. Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, wannan min azami duka hadisan sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, azima jiddan. Yana nuna mana yaya man sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake tarbiyyan al'ummansa. A farko, almuslimu الإسلام شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة والحج وصوم رمضان وصوم رمضان والحج مثلا. Da kowa ya yi wannan, domin wannan in ka lura duka ayyuka ne wanda suke mutane za su yi su a zahiri, ga sunan suna ta yi a zahiri, kawai ya tsaya a cikin aiki. Da kowa ya yi wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarkiya da mu'minai daga wannan makamin. Yanzu to an wuce makamin almuslimu man shahida Allah ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa aqama salata wa ata zakata wa sama ramadana. An wuce, yanzu makamin islamu ya dawo man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi. Ba za ka zama musulmi ba hatta yaslama almuslimuna min lisanika wa yadika. Kaga an yi tsawur kenan. Watan haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin mu'amala da mustalahat, dukkan mustalahat din addini. Idan sahabbai suka kai wani matsayi, kaga kamar hijira ne ai. Da farko kamar yadda yake gashi a hadisin ko, wal muhajiru man hajara ma na Allahu anhu. Da muhajir shine wanda ya bar kawai bari na jiki, ya bar gari ya taso ya zo gari. To garin da ake zuwa lokacin cikin mashakka ne, ana baro jin daɗi ne a shigo cikin wahala. To ana nan ana nan, sai kuma inda ake barowa ya zama shi yafi wahala, inda za a zo nan ne jin daɗin. Saboda haka ma'anan hijira sai ta ƙara ce sama daga wannan mukamin, sai ta koma wal muhajiru man hajara mana Allahu anhu. To wannan yana nuna mana ya ya kamata mu riƙa mu'amala da mustalahat, ba za mu bar su Jamidai a waje ɗaya bai na har sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ta'amalu ma'al mustalahati hadhihi al-mu'amala, yana ɗagawa da sahabbansa, Allah ya ƙara musu yarda, daga makami zuwa makami na gaba. Duk lokacin da wato wancan makamin ya zama za mu iya amfani da shi ba a babin rainawa ba, watan ya zama gama gari, ba a babin rainawa ba. In kuma muka lura, ɗabi'ar rayuwar ɗan adam haka ne. Mu mai da shi cikin misalin rayuwarmu. Ni ɗin nan misali, da wayauna, tun daga kofan Kuyan Bana har kasuwan Zaria, masu digiri ba su kai cikin yatsan mutum ɗaya ba. Ba su kai cikin yatsan mutum ɗaya ba. To ana nan ana nan, digiri sai ya zama gama gari ko? Sai a ce to an ɗaga yanzu, in ma aiki za a ɗauka, in mai kaza ne za a bashi, to an wuce mai digiri sai mai masters. Sai a ce an ɗaga, an wuce mai masters sai mai PhD. Ko ba haka ake yi ba? Saboda miyar ɗin ya riƙa canzawa. To haka ya kamata kuma mu riƙa mu'amala da dukkan mustalahat ɗinmu da ma'ayir ɗinmu na addini, ya zama kullum muna wuthubi da su daga mustawansu. To kuma wannan shine abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wasu bayan Allah suna cewa, kuma muka lura wannan makami ne, man salimal muslimuna min lisani wa yadihi, a hakika ba wanda zai iya samun sa sai wanda ya haƙƙaƙa makamin sanin Allah subhanahu wataala. Sanin Allah na hakika nake nufi, ba sanin Allah theory ba, sanin Allah na hakika. Abinda nake nufi da sanin Allah na hakika shine kamar irin maganar Shehu radiyallahu anhu, ramuwa imma zulmu wa imma shirku. Ko idan ka zama ka san cewan qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana, in ya zama ka san idfa billati hiya ahsan fa idhal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa dhu hazin azim. To zai zama kana ganin cewa komai daga wajen Allah ne subhanahu wataala. Dan haka musulmai za su zama salimu min lisanika wa yadika, ba za ka cutar da kowa da hannunka ba, ba za ka cutar da kowa da bakinka ba, ba za ka cutar da kowa da sauran gabobinka ba. Wannan an sa su su zama wakilan sauran gaɓoɓi ne. Man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, wannan ba zai haƙaƙu ba. Akwai abubuwa da yawa wanda yake shi yasa wani bawan Allah aka ce man salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, ya ce sai ku je makabarta ku neme shi. Ko a ce wai ga mutumin da salimal muslimuna min lisanihi wa yadihi, to a neme shi a makabarta. To amma wannan abin tausayi ne, dole ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam almuslimu ya ce za mu zo wajen dilalatul am a cikin usulul fiqh. So al-muslim am ne, dan haka dole ne mu nuhubi da kanmu zuwa wannan mustawa. Ba mu da uzuri, ba mu da uzuri na rashin wannan nuhubin. Dan haka dole ne kowa ya dage ya zama na'am salimal muslimuna. Kuma mun sani ma akwai lafazin wata riwaya, man saliman nasu, ko man saliman nasu min lisanihi wa yadihi. Dan haka dai dole mu iya ƙoƙari mu zama saliman nasu min alsinatina wa aidina. Kuma haka watan kar mu tsaya kawai cewa ai wannan makami, watan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun da ya amfani da dilalatul am, to mu bar shi a dilalatul am ɗinsa, dan dole ne kowane musulmi ya iya ƙoƙari. Kuma shi yasa ya zama dalilin shiga wuta, ko na matar da aka faɗa wa sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ga ta nan tana qiyamul laili ba ta bacci, tana azumi ba ta bacci, gaira anna jiranaha la yamanuna sharraha, ko gaira annaha tu'zi jiranaha. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce hiya finnar. Saboda mene? Saboda lam yaslamil muslimuna min lisaniha wa yadiha. So da haka ashe salamatul muslimina min lisanika wa yadika ba wai makami ne ba, asalin musulunci ne. Aka rasa shi za a rasa aljanna. Ko shine abin da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yake karantar da mu a nan, kuma shine abin da ya karantar da mu a aikace. Allah subhanahu wataala ya ba mu iko. Kuma sannan daga cikin kurakuran mutane da yawa, mutane suna ɗauka shikenan salimal muslimuna. Wannan matsala ce mai girma wanda in ka shiga cikin jama'a zaka ga wannan zahiran ƙwarai. Mafi yawan mutane suna ɗauka irdin wanda ba ɗa'ifansa ɗaya da shi ba halattacce ne gare shi. Idan kai ɗan ƙungiya kaza ne, to shi ɗan wancan ƙungiyar ka zauna ka ci naman shi, ka zage shi, ka yi ɓatanci gare shi, ba ka ma shi'uri. To kuma ɗan adam idan ya kai lokacin da baya shi'uri da laifi, mun dai san wannan shine ke kashewan zuciya, ba ka ma shi'uri da cewan kuskure ne. Mun kai wannan mustawan mafi yawan mutane, shikenan kawai an zauna tunda da salimal muslimuna min lisani wa yadi, shine wanda muke ta'ifa ɗaya, shine yake da wannan hakkin, shine kake shi'uri da uhuwa da shi, shine ba za ka iya cutar da shi ba. Kila ma ta'ifan ya ta raguwa har ya kai zawiya ɗaya ko har ya kai masallaci ɗaya. Ba ka shi'uri da uhuwa da mutum sai wanda kuke sallah masallaci ɗaya ko wata maslaha dayyika Ta haɗa ku. Amma saura duka waɗannan kawai babu wani, wal iyazu billahi, ba su da wani irdun su, bai da wani haƙƙi, bai da wani mutunci a wajen mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu.